Ya 'yan uwa masu daraja, masu girma, yin alwala yana daga cikin ayyuka na imani. Ko da ba a lokacin sanyi ba, ana buƙatar mutum ya kasance yana yawan yin alwala, ya yi alwala domin yanki ce na imani, kamar yadda Annabi ya faɗa yake cewa at-tahuru shatrul iman. Ita yin alwala, mutum ya zauna da alwala, yanki ne na imani. Malamai a cikin fassarar wannan hadisi sun yi maganganu. Daga cikin abin da suka faɗa shine yin alwala yana sawa bawa ya kasance yana kusanci da Ubangiji, kuma yin alwalar yana ba wa mutum kariya daga yin ayyuka na laifi, da kuma ya ba shi kariya daga dukkan wani sharri da tsafi ko camfi ko wani abu da za a jefi mutum da shi. Wannan alwalar yana ba wa mutum kariya. Don haka Annabi ya nuna mana yin alwala darajarsa yana da girma, har Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa ita yin aikata alwala, mutum ya yi alwala yana sawa mutum a kankare masa zunubi. Duk sanda mutum ya wanke hannayensa, duk wani zunubi da mutum ya yi lokacin da ya yi mutum wani zunubi da mutum ya yi ya taɓa da hannunsa, Allah zai yafe masa, wannan ruwan alwala zai wanke masa. Ne Annabi ya ce in mutum ya yi zunubi da idonsa, ya kalli wani abin zunubi da idonsa, wannan ruwan alwala da ya wanke fuskarsa, Allah zai wanke zunubin da ya yi. In mutum ya taka da ƙafarsa ya je ya yi zunubi, wannan ruwan alwala shi ma Allah zai wanke masa zunubinsa. Ashe alwala tana da muhimmanci. Ya kamata 'yan uwa mu kula da alwala, mu dinga yawaita alwala, mu dinga ƙoƙarin zama da alwala. Duk inda mutum ya yi sati ɗaya, sati biyu, kwana 30 kana yin, duk ka fito daga ban ɗaki kai alwala, da alwalarka ta karye kai alwala, sai ka ga ka saba, ka zama na kullum kana cikin alwala, ka zama na kullum kana cikin masu tsarki. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah yana son tsarki kuma yana son masu tsarki, kuma yana karɓa daga masu tsarki. Dan uwa mu kula da yanayin alwala, ko da ba lokacin sallah ba, mu dinga yin alwala. In Allah ya yarda alwala za ta zame mana garkuwa a cikin imaninmu, kuma za ta zame mana garkuwa daga dukkanin sharrika da fitintunu da suke fuskantar bayi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.